Fadar shugaban ƙasa na goyon bayan yaƙi da munanan halaye a manyan makarantu. Rikicin manoma da makiyaya, masu ruwa da tsaki na tattaunawa a jihar Katsina. Haka kuma gwamnatin jihar Sokoto ta buƙaci masu hannu da shuni da su taimakawa mabukata a wannan wata na Ramadana. Barkamu da wannan lokaci, suna na Rukayya Najait, ga labaran namu. Fadan shugaban ƙasa ta bayyana goyon bayanta ga kwamitin musamman kan yaƙi da munanan halaye a makarantun sakandare da manyan makarantu, inda ta bayyana cewa aikin da aka ɗora masa yana da matuƙar muhimmanci ga makomar Najeriya. Shugaban ma'aikatan fadan shugaban ƙasa, Femi Gbajabiamila, ya bayar da tabbacin hakan ne a wata ganawa da mambobin kwamitin ƙarƙashin jagorancin shugabansa, Farfesa Jerry Udokwe, a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja.
A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na fadar shugaban ƙasa Abiodun ya fitar, shugaban ma'aikatan ya yi gargaɗin cewa ƙaruwar munanan halaye tsakanin matasa na zama babban barazana ga ƙasa. Yana mai jaddada buƙatar ɗaukar matakai na musamman da haɗin gwiwa domin tabbatar da kyakkyawan makoma ga matasa da ake yawan kira makomar ƙasar nan. A cewarsa, da dama daga cikin sauye-sauye da gwamnatin tarayya ke aiwatarwa suna da hangen nesa, an tsara su ne domin amfanin matasa. Yana mai gargaɗin cewa rashin baiwa matasa kyakkyawan tarbiyya da goyon baya yadda ya kamata na iya kassara ribar dogon lokaci da ake sa ran samu daga waɗannan sauye-sauye. Ƙarshen rahoton kenan.
A wani mataki na dabarun ƙarfafa haɗin gwiwar farar hula da rundunar soja, babban sakatare a ma'aikatar tsaro Richard Pheelangwah ya kai ziyarar gaisuwa ga sabunta alaka ga babban hafsan sojojin ƙasa, Laftanar Janar Waidi Shaibu, a ranar Alhamis ta wannan mako. Ga ci gaban wannan rahoto.
Babban sakataren ya bayyana cewa ziyarar na da nufin ƙarfafa hulɗa da rundunar soja tare da jaddada ƙudurin ma'aikatan na magance cikas na gudanarwa, tabbatar da ingantaccen aiwatar da kasafin kuɗi, isar da ayyuka a kan lokaci, da kuma tabbatar da gaskiya da riƙon amana a harkokin kwangila. Richard Pheelangwah ya ƙara da cewa ma'aikatar na da cikakken shiri na aiwatar da tallafawa rundunar soji domin cimma manufofinta na ƙasa wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Haka kuma ya jaddada mahimmancin kula da jin daɗin jami'ai da kuma ƙoƙarin ma'aikatan na yin aiki tare da kamfanin masana'antar tsaro ta Najeriya wato DICON domin samun sakamako mai kyau. A nasa jawabin, babban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Waidi Shaibu ya bayyana buƙatar faɗaɗa ɓangaren sufurin jiragen sama na rundunar soji domin kai ɗauki cikin gaggawa. Ya ce wannan na daga cikin muhimmin abubuwan tallafawa ayyukan soja, tare da ƙara yawan jirage marasa matuƙi na yaƙi, sakin kuɗaɗen kasafin kuɗi domin muhimman ayyuka a kan lokaci, samar da isassun gidaje ga sabbin sojoji da aka ɗauka aiki, da kuma ɗaukar malamai na dindindin a makarantun tsaro a matsayin wasu daga cikin manufofi da ke da matuƙar buƙatar kulawa cikin gaggawa domin ƙara ƙwarewa da ingancin rundunar a fagen daga. Waɗanda suka halarci taron sun haɗa da daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, daraktan harkokin sojin ƙasa da kuma manyan jami'an hedkwatar sojin ƙasa ta Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan.
Rundunar 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro a jihar Katsina, tare da haɗin gwiwar abokan hulɗa na ci gaba, sun samar da cikakken tsari domin magance rikicin manoma da makiyaya a jihar. An yi wa mahalartar taron bayani kan wani kundin bincike da aka tsara domin jagorantar yadda za su gudanar da aikinsu cikin ƙwarewa, musamman wajen samar da zaman lafiya da sulhu a rikice-rikicen da ke faruwa tsakanin ɓangarorin biyu. Habibu Saini na da ci gaban wannan rahoto.
Rikici tsakanin manoma da makiyaya Rikici ne da aka jima ana fama da shi a sassa daban-daban na wannan ƙasa. Wannan rikici tsakanin manoma da makiyaya ya jima yana salwantar da rayuka da kuma dukiyoyin al'umma, wanda ta kai ta biliyoyin nairori a kowace shekara. Domin magance wannan matsala, ya sa wasu hukumomi na ba da tallafin ci gaban al'umma ta haɗa jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki domin tattauna yadda za a samar da kyakkyawar mafita da za su taimaka wajen magance wannan matsala da ke daƙile yanayin ci gaban al'umma.
Wannan guideline da aka fito da shi yana da matakai biyar, kuma in dai aka bi shi daki-daki zai taimaka matuƙa gaya wurin ganin cewa an warware matsalar da take tsakanin makiyaya da manoma a jihar Katsina.
Wasu daga cikin mahalarta bitar sun bayyana bitar a matsayin wadda aka yi ta akan lokaci wadda kuma ta dace, inda suka yi kira da a samar da tsari na tattaunawa tare da haɗa kai da masu sarautun gargajiya da kuma shugabannin addinai don ganin cewa an magance wannan matsala ta rikicin manoma da makiyaya.
Wannan training da muka zo yana da matuƙar muhimmanci saboda an zo da wasu sababbin shawarwari da kuma ƙa'idoji wanda za mu iya amfani da su domin mu ƙara haɓaka aikinmu.
Insecurities da other agencies suka shigo ciki, they will help, saboda in aka samu ilimin, we can be able to resolve things, insha Allah.
Yayin taron an tattauna batutuwa na samar da burtalai da wajen shan ruwan dabbobi da kuma hanyoyin da makiyaya za su ke wucewa, tare da samar da tsari na lokacin da za a fara harkar noma da kuma lokacin da za a bar makiyaya su fara kiwo, inda suka ce yin hakan zai taimaka wajen kawo ƙarshen wannan matsala da ake fama da ita tsawon shekaru. Habib Hussein, labaran NTA.
Gwamna Ahmad Aliyu ya buƙaci mambobin majalisar zartarwa ta jiha da su nuna ƙarin ƙauna da tausayi ga marasa galihu a cikin al'umma, musamman mata, zaurawa da masu buƙata ta musamman. Gwamnan ya bayar da wannan umarni ne yayin wani taron buɗe baki na musamman da ya yi da mambobin majalisar zartarwa ta jiha, masu ba da shawara na musamman da manyan masu ba da shawara na musamman. Aliyu Muhammad Kawaye na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya
Zaman buɗe bakin na musamman da Gwamna Ahmad Aliyu ya jagoranta ya fara ne da buɗe baki, sannan daga bisani aka ci gaba da liyafar cin abinci. Mambobin majalisar zartarwa ta jiha tare da mashawarta na musamman da manyan mataimaka na musamman daga ma'aikatu daban-daban sun halarci taron, wanda ya ba su damar yin nazari tare da ƙara ƙarfafa haɗin gwiwa a tsakaninsu. Da yake jawabi jim kaɗan bayan kammala zaman, Gwamna Ahmad Aliyu ya jaddada muhimmancin haɗin kai da zumunci a tsakanin jami'an gwamnati, ya kuma buƙace su da su ci gaba da nuna ƙauna da tausayi da tallafi ga marasa galihu, musamman mata da zawarawa da kuma masu buƙata ta musamman. Gwamnan ya sake tabbatar da aniyar gwamnatinsa na ganin al'umma sun ci gajiyar ribar dimokuraɗiyya ta hanyar ingantaccen haɗin gwiwa tsakanin ma'aikatu da hukumomi da sassan gwamnati.
Ina godiya ƙwarai da gaske na abubuwan da kuka samu kuka aiwatar a faɗin wannan jiha a halin yanzu. Kuma ina godiya ga Allah da abubuwan da muka taru tare da ku muka aiwatar ma al'ummanmu wajen tabbatar da cewa mun sauke nauyin alƙawalan da muka yi mutane lokacin yekuwan neman zaɓe. Da yardar Allah za mu ci gaba da yin aiki tare domin tabbatar da cewa mun saukar da wannan nauyi da Allah aza muna baki ɗaya.
A nasu jawabin, sakataren gwamnatin jihar Muhammad Bello Sifawa ya gode wa gwamnan bisa shirya wannan zama na musamman. Ya bayyana cewa gwamnatin ta sami gagarumar nasara cikin ƙasa da shekaru 3 da ta fara mulki.
Yadda kake mutunta mu, haka kake mutunta mu duk al'ummar da wannan jihar Sokoto. Fatanka da manufarka shine a ga cewa an samu sabuwar Sokoto wadda kowa zai yi alfahari da ita.
Zaman buɗe bakin na musamman ya zama wata dama ta ƙara danƙon zumunci da ɗaukar alhakin bai ɗaya a tsakanin jami'an gwamnati. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawaye, labaran NTA.
Kwamitin saka ido kan shirin ciyarwar azumin Ramadan na shekarar 2026 na gwamnatin jihar Kano ya bayyana gamsuwarsa kan yadda ake samun ci gaba akai-akai wajen inganci yawan abinci da masu girki ke rabawa a faɗin jihar. Shugaban kwamitin kuma kwamishinan harkokin addini, Ahmad Tijjani Awal ne ya bayyana hakan yayin wata ziyarar duba aiki da ya kai wani cibiyar rabon abinci a yankin Goron Dutse da ke cikin birnin Kano. Abdullahi Mustapha na da ci gaban wannan rahoto.
A tsawon kwanaki 10 da suka gabata, gwamnatin jihar Kano na samar da abincin buɗe baki 115,000 a kullum a ƙarƙashin shirinta na ciyarwar azumi a birnin Kano. Sai dai a yayin gudanar da aikin, kwamitin da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kafa domin sanya ido kan gudanar da shi ya gano wasu matsaloli, ciki har da rashin sanya stika ta gwamnati da rashin ingancin wasu da kuma rashin sanya cokali a wasu robobin abincin da kuma jinkirin rabawa. Bisa umarnin shugaban kwamitin, waɗanda abin ya shafa sun gyara waɗannan matsaloli da aka zayyana. Shugaban, wanda kuma shine kwamishinan al'amuran addinai, Ahmad Tijjani Auwal, ya bayyana gamsuwa da wannan gyara da suka yi. Shi da sauran 'yan kwamitin sun lura da ingancin da aka samu na yawa da kuma ingancin abincin.
To gaskiya daga kallon wannan abinci hankalinmu ya kwanta, alhamdulillahi, abinci yana da kyau sosai sosai kuwa.
Ya yaba wa hukumar masallacin Sa'id bin Zaid bisa gudanar da ciyarwa ta ƙashin kansu a Goron Dutse, abin da ya bayyana da cewa mai tasiri ne sosai a tsakanin al'umma.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah da farko.
Wakilin hukumar masallacin shi ma ya gode wa Gwamna Abba Kabir Yusuf saboda ƙarfafa wannan shiri, wanda ya ce ya ƙara yawan masu amfana daga gare shi. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
An yi kira ga al'ummar musulmi da su riƙa ba da zakka domin jama'a su samu sauƙin rayuwa, musamman ma wannan wata mai albarka na Ramadana. Imam Abdulaziz na masallacin Juma'a da ke Area 8 a birnin tarayya Abuja shine wannan kira a lokacin da yake gabatar da huɗuba.
An yi kira ga ɗaukakin al'ummar musulmai da su fitar da haƙƙin Allah, musamman nan watan azumin Ramadan. Abdulaziz ya ƙara da cewa zakka wajibi ce ga wanda Allah ya bashi iko ya fitar da ita. Imamin ya ƙara da buƙatar da ke akwai, inda yake da tabbacin cewa duk inda Allah Subhanahu wata'ala ya ambaci sallah a cikin Alƙur'ani mai girma, za ka ga ya ambaci zakka domin muhimmancin ta. Allah Subhanahu wata'ala da kansa ya faɗi waɗanda ya cancanta a ba zakka idan an fitar.
Talakawa, mutum na biyu miskinai, na uku wanda suka yi aiki a kan zakkan, na gaba wanda suke ana son a rarrashi zukatansu zuwa ga musulunci, wataƙila za su yi musulunta. Sannan kuma wa riqabi, ba gurin yanta wuyaye, da akwai bayi illa mai gidansa ya ce masa idan ka kawo adadin kuɗi kaza, insha Allah za a yanta ka, ka zama da inda kana bawa. Domin an ji labarin irin wannan, a ba shi zakka domin ya fanshi kansa ya zama ɗa. Yanzu malamai suka ce ba wani maganar bawa kuma, domin ana samun baiwa ne ko bayi ne a yaƙin musulunci. Yanzu yaushe aka yi yaƙin musulunci?
Limamin masallacin Area 8 na da ke babban birnin tarayya Abuja, a Sheikh Abdulaziz, ya jawo ayoyin Alkur'ani game da hadisan manzon Allah domin kafa hujja da su. Imam ya jaddada buƙatar da ke akwai ga ɗaukakin al'umman musulmai da su dage da gudanar da addu'o'i, yin sallar dare, karatun Alkur'ani da sauran kyawawan halaye domin samun babban rabo ranar gobe kiyama a gaban Allah.
Wanda aka so shine in ka samu zakka zaka bar, zaka yi dan aka ba mutum guda. Sabila da shi wannan zakan yi amfani da shi shekara mai zuwa ko kuma waɗansu shekaru masu zuwa, sai ka ga shi ma zai iya fitar da zakan.
Shi zakka, yadda Allah ya shirya shi, yana tsarkaka dukiya ne. In kana dukiya musamman masu yawa kuma suka kai nisabin zakka, in ka fitar da zakkanka, to ka tsarkaka dukiyanka.
A Sheikh Abdulaziz ya yi addu'a ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka garin Abuja tare ya zaunar da Najeriya lafiya baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan. Shehu Abubakar, labaran NTA.
A daidai wannan lokaci za mu ɗauki saƙonni, idan mun dawo labaran namu zai ci gaba.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu, domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga
Ƙwazo da jajircewar Gwamna Abba Kabir Yusuf na farfaɗo da ɓangaren ilimi na ci gaba da shimfiɗar tubali mai ƙarfi domin samar da ci gaba mai ɗorewa a jihar Kano. Kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Abdullahi Waiya ne ya bayyana hakan yayin wata ganawa da mambobin ƙungiyar jami'an hulɗa da jama'a na manyan makarantu a jihar, inda ya sake jaddada aniyar gwamnati na sake fasalta ilimi. Abdullahi Mustapha na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Kafa zauren jami'an hulɗa da jama'a na manyan makarantun gaba da sakandare na jihar Kano a kwanan nan na da manufar daidaita ayyukan mambobin da kuma yaɗa ayyukan gwamnatin jiha a wannan fanni. Taron da suka yi da kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Abdullahi Waiya ya mayar da hankali kan yadda za a haɗa gwiwa wajen cimma manufar wannan zaure. Kwamishinan ya bayyana cewa gwamnati mai ci a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abba Kabir Yusuf ba kawai ta ayyana dokar ta ɓaci a fannin ilimi ba, har ma da fifita fannin wajen samar da kuɗaɗe domin inganta shi.
Misali, yanzu kamar Aliko Dangote University of Science and Technology, baya da yadda take da irin gyararrakin da ake mata, an zo an daɗa siyan fili, an daɗa ƙarowa cikin makarantar don a gina wato wurare matsugunai na zaman malamai, a sauƙaƙa musu wahalhalu.
Shugaban zauren Abdullahi Datti Abdullahi ya ba da tabbacin cewa a shirye suke su ƙara yaɗa nasarorin da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta samu a fannin ilimi, musamman ma a manyan makarantu na gaba da sakandare. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Kaduna ta bayyana shirinta na sauya filin wasa na Ahmadu Bello mai ɗaukar mutane 16,000 zuwa sabon filin wasa na zamani mai kujeru 32,000 wanda zai dace da ka'idojin hukumar FIFA. Sanarwar ya fito ne daga yayin wata ziyara da Gwamna Uba Sani da tawagarsa suka kai wa hukumar wasanni ta ƙasa a Abuja, ciki har da kwamishinan wasanni, inda aka rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna. Ahmad Zango ya aiko mana da wannan rahoto.
An sanya wa filin wasa na Ahmadu Bello ne daga sunan tsohon Firaministan yankin Arewa ta Najeriya Sir Ahmadu Bello. Tun tsawon lokaci, filin wasan ya kasance muhimmin cibiya wajen bunƙasa wasanni a jihar Kaduna da ma arewacin Najeriya gabaki ɗaya. An buga wasannin lig na cikin gida da gasar yankuna da sauran manyan tarukan wasanni, musamman na ƙwallon ƙafa, a wannan filin wasa mai tsawon shekaru 61 wanda ke ɗauke da kujeru kusan 16,000. Yanzu haka za a fara aikin sabunta babban filin wasan, inda gwamnatin jihar Kaduna ta fara aikin gyara na tsawon watanni 10 domin inganta filin wasan zuwa matsayin ƙa'idojin FIFA. Aikin gyaran zai ƙara yawan kujeru daga 16,000 zuwa 32,000, wanda zai sa filin wasan ya zama na biyu mafi girma a Najeriya bayan filin wasan Moshood Abiola da ke Abuja.
Ziyarar Gwamna Uba Sani zuwa Abuja ta kasance ne domin kammala tsari, inda ya rattaba hannu kan takardar yarjejeniya da Hukumar Wasanni ta Ƙasa domin yarjejeniya a hukumance ga gwamnatin jihar Kaduna. Ana sa ran kammala aikin kafin ƙarshen shekarar nan. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Sai kuma labaran ƙasashen ƙetare tare da Mustapha Mai Darasu. Mustapha, bismillah.
Madalla Rukayya Najait, ga labarun ƙasashen ƙetare wadda ne Mustapha Mai Darasu zan gabatar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ba zai yadda ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Wannan da sauran wasu labarun ƙasashen ƙetare tare da Ahmad Umar Kudan.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauki matsayi mai tsauri kan Iran yayin jawabinsa na shekara-shekara a gaban Majalisar Dokokin ƙasar. A jawabin, Trump ya gargaɗi Iran da yunƙurin sake farfaɗo da shirinta na makaman nukiliya, yana mai jaddada cewa Amurka ba za ta taɓa amincewa da Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Shugaban ya bayyana Iran a matsayin babbar barazana ga zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. Ya ce gwamnatinsa na baiwa diflomasiyya muhimmanci, amma ya yi nuni da cewa Amurka a shirye take ta ɗauki duk wani mataki da ya dace, ciki har da amfani da ƙarfi idan har Iran ta ci gaba da abin da ya kira ayyukan tada hankali. Trump ya kuma yi gargaɗin cewa Iran na ci gaba da haɓaka makamai masu linzami masu nisan zango tare da tallafawa ƙungiyoyi da Amurka ta ɗauka a matsayin masu tada ƙayar baya. A martanin da ta mayar, gwamnatin Iran ta yi watsi da kalaman na Trump, tana mai kiransu marasa tushe balle makama da kuma ƙoƙari na ƙara rurauta wutar rikici. Jami'an Tehran sun bayyana cewa shirinsu na nukiliya na zaman lafiya ne kawai, kuma suna bin dokokin ƙasa da ƙasa. Iran ta kuma yi gargaɗin cewa duk wani hari ko barazana daga Amurka za a ɗauke shi a matsayin tsokana na kai tsaye, kuma za ta mayar da martani cikin ƙarfi domin kare ikon ƙasarta da martabarta. A nan ƙasashen Afirka kuwa, rikicin ƙasar Sudan ya sake tsananta bayan wasu rahotanni da suke nuna cewa jiragen sama marasa matuƙi wato drones sun kai hare-hare kan yankunan haƙo zinare da kuma man fetur, wani wuri mai mahimmanci a cibiyoyin tattalin arzikin ƙasar. Hare-haren sun auku ne a daidai lokacin da ake ci gaba da gumurzu tsakanin sojojin Sudan da kuma dakarun sa-kai na Rapid Support Forces. Yankin Kordofan na daga cikin manyan wurare da Sudan ke samun kuɗaɗen shiga ta hanyar man fetur da zinare. Lalacewar waɗannan wurare na barazana ga tattalin arzikin ƙasar da kuma rayuwar farar hula. Ƙarshen rahoton kenan.
Madalla Ahmad Umar Kudan, yanzu kuma zan miƙa ku ga Rukayya domin ci gaban labaran.
To an gaida Mustapha Mai Darasu, sai kuma hasashen yanayi na ranar Asabar 27 ga watan Fabrairun shekarar 2026. Masu kallo, da hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Ni Rukayya Najait nake cewa ku huta lafiya.